Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu zamu gabatar muku da saƙon malamai guda biyu, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun. Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ya aika da saƙo da nasiha zuwa ga 'yan ta'adda, 'yan garkuwa, 'yan fashin daji, waɗanda suka ci alwashi ɗaya daga cikinsu ya fitar da bidiyo a sauti inda yake maganar cewa su fa ta'addanci yanzu suka fara kuma ba sa son zaman lafiya, kamar yadda ya ambata za mu ji a cikin wannan sauti wanda Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah zai saka yayin da yake aika musu da wannan sako. Sannan kuma duk adadin mutanen da suka kama za su kashe 7 cikin 10, su saki kaso uku, a su saki uku daga cikin mutum 10. A cewar shi wannan ɗan ta'adda, shi babu abin da yake nema sama da abin da zai ci shi da iyalinsa. A taƙaice da ya zama dabba, ya zama irin su zaki da kura, irin yadda kura da zaki da damusa ba ruwansu da cikin gari, daji suka sa a gaba, kuma a dajin ma mai ƙarfi zai cinye mai ƙaramin ƙarfi, shi ma mai da kansa dabba irin haka. Hakan ce ta sa Malami Musa Yusuf Asadus Sunnah ya saka wannan sauti tare da aika musu da sako na nasiha. Malami na biyu shine Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, inda ya aika da sako zuwa ga manyan Najeriya game da matsalar tsaro da ake fama da ita a wannan lokacin. Musamman malam ya yi tsokaci game da abin da ya faru baya-bayan nan na sace ɗalibai a jami'ar Dutsen Ma bayan sace wasu ɗalibai a jami'ar Gusau. Duka waɗannan saƙonni ne masu matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce mun saurare su. Wani sauti da ya fito a 'yan kwanakin nan inda aka ji muryar wani ɗan fulanin daji yana magana game da ta'addanci da suke aikatawa, yana mai cin alwashin cewa su fa ta'addanci ne suka fara, ba sa son sulhu, ba sa son zaman lafiya. Ya ɗauki hankalin mutane sosai, ana ta yaɗa wannan bidiyo tare da tofa albarkacin baki a kai. A ƙarshe Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ya aika da waɗannan 'yan ta'adda da suka fitar da wannan sauti saƙo, inda ya ja hankalinsu akan su tuba su koma ga Allah, yana mai bayyana musu cewa wannan mugun abu da suke aikatawa yana haɗawa da waɗanda basu ji ba basu gani ba, wataƙila ma ya haɗa da wasu daga cikin 'yan uwansu na jini.
Magana ta ƙarshe da zan yi, kiran da na yi jiya ga su Bello Turji, ba shi kaɗai ba, akwai Dogo Gyaɗe, irin su ɗan ƙarami, irin su Ado Aleru. Akwai daga cikinsu da na ji muryarsa yana faɗa cewa su maganan kidnapping yanzu ma suka fara, kuma ba su buƙatar sulhu, kuma ya rantse da Allah a duk cikin mutum 10 in ya kama su ya kashe mutum 7.
Magana satan mutane yanzu ma mun ka fara, saboda akwai dalilin ma da duk satan da an kai dama, satan da an kai dama wallahi dama ba mu yi shi ba, ma yanzu ma za mu yi. Kuma ina so don Allah don Annabi wannan labari ya isa kunnen kowa. Yanzu tsakanina da Allah, in dai ka ji na yi sata, in na sato mutum 10, na ranke da Ubangiji a gabatar da shi wannan labarin ya kai wa kunnen kowa. Duk inda na sato mutum 10, mutum 7 zan kashe su, mutum 3 za su koma. Ina so sai na gaya ma duniya ƙarya suke yi. Ni ban ma son sulhun wallahi, ko kaɗan. Ni wallahi ba ni son ma sulhu. Eh, me zan da sulhu? Ba ni buƙatar zaman lahiya. Duk ma wanda ya buƙaci zaman lahiya, ni wallahi ban ma addu'an albarka gare shi. Kawai zaman lahiya, zaman lahiya ta in ci in sha, kawai mata na su ci su sha su sutura. A cikin dajin na yadda da haru. Insha Allah ni dai da gari, ni dai da gari. Insha Allah dai bayan rayuwata. Insha Allah. Gari na riga na haƙura da gari wallahi. Na riga na zanna daji, daji shine uwata take ubana. Nan ne zan ga wuya in ɓoye, nan ne zan samu daɗi na in ɓoye. In ci daɗi na in sha wuya na a cikin dajin na haka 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 roƙon Allah ya taya ni zama a cikin dajin na. Amma in dai maganan gari ne ba na buƙata, ko miliyan 1000 gwamnati za ta cire ta bani wai don in daina ta'addanci, wallahi na yahi. Ranar da ta same ni ko ba son ta bani da rayuwata.
To muna kiran su, muna tunatar da su. Kun san dalilin da yasa Qur'ani yake kira ku yana cewa ya Ahlul kitabi, saboda ya tunatar da su wata ni'ima da Allah ya yi musu a baya don su dawo su kalle ta. To ku tuna asalin da kuke da shi ta fuskar kuna da tarihi mai kyau a baya ta fuskar yaren da kuke da alaka da shi, kasancewa ku Fulani. Ba mu manta ba irin gudunmawar da Shehu Usmanu ɗan Fodiyo ya ba addinin Musulunci a nan ƙasa. Wannan tarihin da Fulani suke da shi, wayannan da suka shiga wannan harkar, ku ci gaba da musu addu'a yanzu, cewa Allah ya haskaka ƙirjinsu.
Allah ya ɗora su zuwa ga shiriya. Dan ni a iya fahimta ta yanzu, idan ba Allah ba ne ya kawo wata hanya, watakila ko ta sulhun ko Allah ya shirye su, ni dai a tawa fahimtar in dai wai ta hanyar yaƙi ne za a kawar da abin, gaskiyar magana ni ina ganin ba a shirya ba. To tunda ko haka ne, to muna kira zuwa gare ku wa'annan da ma sauran ire-iren ku, wannan muryar da na ji, ku duba girman Allah, ku duba yankin nan, ku duba al'umman nan. Na farko dai cikin harkar nan akwai ɓata sunan asalin ku da yake da tarihi mai kyau, ɗaya kenan. Sannan na biyu, abin nan yana shafar hatta ƴan uwanku Fulani, dan maganar kidnapping ɗin nan ba wai Hausawa kawai suke ko wata ƙabilar da ba Hausa ba, su ma Fulanin ana kidnapping ɗinsu ba, a ce sai an kawo kuɗi sannan a saki wa, a saki mutum. Sannan abu na uku, muka ce ku duba Allah, yankin nan yanzu tunda aka fahimci tsaro ne matsalar mu, sai aka ɗauko duk mukaman tsaro aka yi mi aka ba mu, ma'ana ku je ku ci kanku. Su kuma can yanzu ba maganan tsaro suke, magana suke ta tattalin arzikin ya za su gina yankin su. To yanzu sai da ta kai yanzu mun faɗa mun ce wani kasuwanci nan bodojinmu a rufe suke. Dama shi wancan da ya tafi shi ya fara yin wannan sharrin, shekara 8 ya rufe wa mutane buda, shekara 8. To wannan kuma da ya zo sai ya ɗora inda ya tsaya. To yanzu kasuwancin da ya kamata a ce a Kano ake yin shi yanzu sami boda da aka buɗe an mayar da shi yanzu Legas ake yin shi. Saboda haka mu nan kullum noman da ake iya yi da kiwon da ake da harka ta kasuwanci ta arziki ba ta yiwa. Saboda haka yanzu ana maganan ma ya za a zauna lafiya ne, ba ya ma za a yi a ciyar da yankin gaba ba. Kuma yanzu da suke faɗar wannan maganar cewa in sun kama kaza, al'ummar da bala'in yake karewa a kansu ‘yan uwanku ne talaka, watakila abin da duk kuke fama da shi kuna ganin an muku ba daidai ba, ita ma al'umma tana fama da irin wannan. Sannan kuma ku zo ku kare a kanta. Mu dai muna muku addu'a, kuma har yanzu muna kiran ku a matsayin ku na waɗanda kuka ce ku musulmi ne, to ku duba Allah, ku duba wannan musuluncin, ku duba irin zagon ƙasa da koma baya da ci baya da ake ƙoƙarin kullum a mayar da yankin nan. Ku duba girman Allah, sannan al'umma kuma ku yi musu addu'a, Allah ya shiryar da su, Allah ya haskaka ƙirjinsu, ya kama hannunsu zuwa ga gaskiya. Ba mamaki watakila addu'o'in da mutane za su yi, idan Allah ya ga dama ya karɓa abin, watakila in ya zama sababin shiryar wasu, za ka ga Allah na iya amfani da sashen wasu don kawar da ɓannan wasu. Wanda wannan shine abin da muke fata, kuma Allah ya sa saƙonmu ya kai zuwa gare ku, kuma da izinin Allah na san saƙon zai kai. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Game da wannan matsala, abin tambaya anan shine menene dalilin da yasa Malam Musa Yusuf Asadu suna ɗauke gabaran yin nasiha ga 'yan fashin daji tare da aika musu da sako makamancin wannan?
Haka zalika, menene dalilin da yasa 'yan ta'adda suka fitar da wannan saƙon na cewa ba sa son sulhu?
Amsa a nan shine tun farko wannan aiki shine aikin malamai.
Amsar tambaya na biyu shine ɗan ta'adda ya fitar da wannan saƙon ne saboda su yi martani ga wato gwamnan jihar Zamfara da ya ce kwata-kwata bai da ai sulhu da 'yan bindiga ba, sakamakon zargin da ya ce yana yi cewa wasu mambobi na gwamnatin tarayya suna shiga sarƙoƙin daji suna tattauna da 'yan bindiga domin kawo ƙarshen matsalar tsaro ta hanyar yin sulhu da su a bisa yanda su mambobin suke riyawa, inda shi kuma gwamnan Zamfara yake ganin kwata-kwata ba zai da wannan batu ba domin kamar wata yaudara ce da aka jima ana yin irinta. To hakan ce ta sa 'yan bindiga suka yi wannan martanin don su nuna cewa ai dama su ma ba tsoro suke ji ba, ba kuma maslaha suke nema ba, wanda hakan yake nuna wani ɓoyayyen sirri game da su waɗannan 'yan ta'adda. Allah ya mana maganin su. Amma amsar tambaya ta biyu game da dalilin da ya sa Malam Asadu Sunna ya aika masa sako a wannan lokacin ita ce.
Amsar a fili take, dama aikin malaman addinin musulunci ne faɗakarwa da nasiha da yin gyara. Duk inda wani mutum ya kai kangara, ya kai lalacewa, ai bai kai Fir'auna ba. Amma kuma da nasiha Allah subhanahu wataala ya ainihin umarci Annabi Musa da ya sarrafa shi, yana da shi kan daidai. Sai dai yayin da Allah bai rubuta masa shari'a ba, bai karɓi gaskiya ba. Saboda haka babu wani mai laifi kowa shi da baya buƙatar nasiha. Inda da wanda baya buƙatar nasiha saboda kangara, to da Fir'auna ne. Allah ya san cewa nasiha za ta iya tasiri, shi yasa Allah ya ce la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. To amma kuma saboda Allah riga ya hukunta wani abu, yana so ya bayyanar da hikimarsa cikin al'amarin, sai ya umarni da aje ai masa wa'azi, ko ya ɗauka ko ya karɓa, dan a tsaida masa hujja. Dan haka malaman addinin musulunci idan suka ja bakin su suka shiru, ba su ci gaba da yin nasiha ba, ma iya cewa daga ɓangaren su ba su ba da gudunmawa wajen daƙile wannan matsalar ba.
Ba daga cikin hikima a ce shawarar da malami zai iya, aikin da malami zai iya shine shawarci gwamnati akan a saba mabamai a gaban 'yan ta'adda ko wani abu makamancin haka. A'a, aikin malami ne yayi nasiha ta kowace fuska. Na ɗaya, ya nasiha ga masu yin wannan abun. Na biyu, ya ji hankalin hukuma akan tabbatar duk hanyar da ta dace domin kawo ƙarshen wannan matsala. Domin bai zama dole hanyar ta da jefa masa mabamai ko harbi da bindiga shine zai kawo ƙarshen matsalar ba. Domin matsala ce ta yaƙi. Su sojoji sun san menene yaƙi, kuma duk waɗanda suka san tarihi sun san yadda yaƙi yake zama idan aka biye masa. Ɗan ƙanƙanin abu ne zaka rena idan aka ce za a mu'amalance shi da ka ba tare da duba me ya fi cancantar a yi ba, kawai a faɗa masa da rubda ciki, to zai janyo asarar rayuka waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, waɗanda Allah kaɗai ne san adadinsu. Don mutumin da aka ce ya riga ya mallaki makami a hannunsa, to fa ya zama abin tsoro. Ita kanta gwamnati ba za ta iya tunkararsa kawai don ita ce gwamnati ba ko don makamanta sun fi nashi ba, za ta bi wasu dabaru ne ta ga ta raba shi da waɗannan makaman ko ta biyo masa ta bayan gida domin ta cin masa. To saboda haka wannan hanya da Sheikh Musa Yusuf Asadu suna ɗauko ya kyauta. Da haka muke kira ga sauran malamai su ma su ɗauki gabarin aikawa da 'yan ta'adda saƙon nasihohi da su ji tsoron Allah, a tsoratar da su azabar Allah da fushinsa, a kwaɗaitar da su rahamarsa. Idan suka tuba, Ubangiji subhanahu wata'ala zai yafe musu abin da suka aikata na katobara. Domin wannan zai iya rage adadin su waɗannan 'yan ta'adda. Yayin da ita kuma hukuma yana da kyau a ci gaba da bata shawara ta bi hanyoyin da suka dace domin kawo ƙarshen wannan matsala. To anan ne za mu gabatar muku da saƙon Sheikh Yusuf Sambo daga cikin ya bi wannan usulubin, inda ya kira a cikin bidiyon da zan sanya muku zuwa ga manyan Najeriya waɗanda suke mahukunta a yanzu da tsofaffi, kama da kan shugabannin ƙasa da gwamnoni da 'yan majalisu da sanatoci da dukkan waɗanda suka riƙe makamai waɗanda suke raye, da su ji tsoron Allah, su zama na musamman domin su ga hanyar da ta dace don ganin an kawo ƙarshen wannan matsala da take sanadiyar salwantar da rayukan al'umma da raba su da gidaddajinsu tare da halakar da dukiyoyinsu.
Yanzu nike gani a midiya cewa 'yan bindiga sun sake shiga jami'ar Dutsen Ma sun kwashe ɗalibai guda 5. To, wannan musiba da ta addabi arewacin Najeriya, menene manufar kwanciyarmu muna bacci? Daman laifuffuka guda uku su ne asalin abin da aka fara saɓawa Allah da su a doron ƙasa. Na ɗaya kwaɗayi, na biyu girman kai, na uku hasada. Kun ga wa'innan abubuwa guda uku su ne suka dabaibaye arewanmu a yau. Kwaɗayi, hasada, girman kai. Girman kai shine don me zan yarda ina kan kuskure bisa abubuwan da na faɗi a baya? Don me za a kawo kuɗi ban ansa ba? Harkar siyasan nan kowa ya miƙa hannu ya anshi abin cefane. Larabawa na cewa wanda duk ya miƙa hannun shi ya amsa to bai iya kuma miƙe ƙafar shi. Saboda haka ga kwaɗayi, ga girman kai, ga hassadar dan me zan goyi bayan wane zama kaza. Wallahi billahi yanzu in aka zauna da ku, ana gaya maku mutanen da suka ƙi goyon bayan mai girma Sanata Abdulaziz Yari akan ya zama Senate President, wallahi abin zai ba ku tsoro kuma zai ba ku mamaki. Ba 'yan kudu ba ne suka ƙi zaɓar shi, ba 'yan kudu ba ne suka ƙi goya mai baya, 'yan arewanmu ne. Me dalili? Saboda tsintsar hasada, don me za mu goyi bayan shi ya zama abu kaza. To akan wannan nike jawo hankalin shugabanninmu na arewa, tun daga kan sarakunanmu masu albarka, zuwa ga manya-manyan malamanmu, zuwa ga tsofaffin shugabanninmu. Yau arewan nan in za mu ƙirga rayayyun waɗanda suka yi shugaban ƙasa 'yan arewa, General Ibrahim Badamasi Babangida yana nan raye, Allah ya ƙara mai lafiya. General Abdulsalami Abubakar yana nan raye, Allah ya ƙara mai lafiya. General Muhammadu Buhari yana nan raye, Allah ya ƙara mai lafiya. General Yakubu Gowon yana nan raye, Allah ya ƙara mashi lafiya. Wa'innan shugabanni ne wanda kowannensu ya taɓa zama shugaban ƙasa kuma suna nan raye.
Banda ministoci, banda tsofaffin gwamnoni, banda ambassadors, ya ku iyayenmu masu albarka, shugabannin Arewa, don Allah, don girman Allah, ku kirawo taron gaggawa, ku zauna ya ku ya ku ku yi makanku faɗa, ku haɗa kai. Ya za a yi a ƙwato Arewa daga wannan yanayi da ta faɗa ciki? In kuka yi shiru, to ku sani fa abin da zai biyo baya na musiba zai shafi ‘ya'yanmu, zai shafi ‘ya'yanku, zai shafi jikokinku, zai shafi jikokinmu, zai game mu gaba ɗaya, domin wata musiba ce an tinkaro arewar, so ake yi sai an kada ita ƙasa warwas. To babban abin da zai ceto mu, mu haɗa kai, mu dunƙule, mu zama ɗaya, kamar yadda Sardauna suka yi, suka nemo ma arewan nan ‘yanci, kuma suka sa addininmu a gaba da al'ummanmu. Ko kamfen su Sardauna suka fita, abin da suke faɗi cewa al'ummanmu addininmu, al'ummanmu addininmu. Muna fata Allah zai farkar da zukatanmu, mu gyara wannan bacci da muke yi, irin baccin Ashabul Kahfi, wanda kawai ba a san ranar da za su farka ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa saƙon waɗannan malamai ya kai ga inda suka aika. Allah shiri 'yan bindiga, Allah ya sa su gane hatsarin abin da suke aikatawa, su ajiye makamai, su tuba, su koma ga Allah. Ita kuma hukuma, muna roƙon Allah ya kimsa mata kishin al'umma ta bi hanyar da ta dace domin kawo ƙarshen waɗannan matsaloli. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mana gamda ka ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.